Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin nan.
Tarkashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu dai 'yan ta'adda suna nan suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a Najeriya, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani. Masu saurare, a yanzu muke samun wasu rahotanni kai tsaye daga BBC kan cewa wato dai a yau ɗin nan dai wasu daga cikin wato dai miyagun 'yan ta'adda suka shiga jihar nan ta Katsina suka yi garkuwa da yara 'yan sakandire. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin masu saurare ku je da ta kaya tsakanin wannan 'yan bindiga da kuma dai wannan yara da aka sace a jihar nan ta Katsina. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu dangana zuwa gundarin rahotannin namu, za mu so faɗin ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko dai da ita muku mai barka da ku yi mana subscribe tare da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'amarin yana nan yana ta ƙara girmama, sabgogi na ƙara taɓarɓarewa, al'amari na ƙara ta'azzarewa, sai dai neman sauƙi ga Allah mahalicci mai kowa da komai. Shahararrun 'yan ta'addan ƙasar nan dai ta Najeriya dai har yanzu dai suna nan suna yin abin da ransu yake so, ya sa ransu ganin cewa sun gani cewa suna da ɗaurin baki ga shugaban sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai wato dai wasu daga cikin masu unguwanni da kuma dai manya-manyan sojoji da 'yan siyasa. Masu saurare, a yanzu yau muke samun rahotanni kan cewa wasu da ake zargin cewa 'yan bindiga dai sun ƙara kai hari jihar nan ta Katsina, yayin da suka yi garkuwa da wasu yara 'yan sakandire. Tabbas masu saurare, tun ba yau ba rundunar dai ta 'yan ta'adda take aikata kalar wa'annan miyagun wato dai abubuwa game da wa'annan wato dai kama daga kan mata da yara, ƙananan yara, manyan mutane, tsoho da tsohuwa, hatta jinjiri ma tabbas fa ba su ƙyale ba. Amma masu saurare, duk da haka dai ba a ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki kansu ba na ganin cewa an yunƙura domin ganin cewa an kawo ƙarshen su, sai ma dai yadda ake ta ƙara goya musu baya, musamman ma daga wato dai ɗan ƙaramin ministan tsaro na Najeriya wanda ake wa laƙabi da Bello Matawalle, mataimakin Ministry of Defense Badaru Abubakar, wanda a halin yanzu masu saurare tuntuni ya riga da ya ba da umarni kan cewa a kawo gawar wato dai shahararren ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya dai Bello Turji Kacalla, amma dai abin ya gagara. Tabbas masu saurare, wannan al'amari ne ya jawo har yanzu 'yan ta'adda suke abin da suke so yaran su, domin tabbas masu saurare, komai da komai ka gani tabbas masu saurare, shiri ne ta bayan fage, ta bayan fili ake aikata wa 'yan Najeriya wato dai ƙwallalliya ba mu gane ba. Allah ba mu ikon wato dai gano abin da ke wakana. Masu saurare, karkanin makawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima. Ko sai hallaban. Masu saurare, mu ta lafiya, samu cika da kyau da imani, musu amin, Allah sa mu dace. Mu huta dai lafiya.